ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon zama a wannan yammaci na 6 na watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa da karanta fasarar Ƙur'ani daidai da kuma dacewa da wato fahimta da kuma aiki da shi. Alhamdulillahi, muna da cikin suratu Safi, wanda yau insha Allahu muna sa ran mu kai ƙarshen wannan sura. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya taimake mu. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
وبشر المؤمنين. Na'am. Alhamdulillah, yan uwa, yau ayoyinmu ayoyi ne na bayanin wato kasuwanci da mutum yake yi wa a karan kanshi. Wato ana son ka fahimci kai kanka wato ɗan kasuwa ne mai ƙoƙarin cin riba na lahira. Allah Maɗaukaki subhanahu wa ta'ala ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Mun ji cewa a baya duk inda ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, ka kasa kunne ka ji wato irin abin da za a faɗa. Wani aiki ne wanda ba na kowa ba, wanda bai siffanta da wannan siffa na allazina amanu ba, ba zai iya aikin ba. Ba ya ayyuhan nasu aka ce ba, a ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Hal adullukum ala tijaratin, shin in nuna muku wani kasuwanci da za ku yi, tunjikum min azabin alim, wanda za ta tserar da ku daga azaba mai raɗaɗi a ranar tashin alkiyama. Kaga wannan tallan wannan kasuwanci wani ba shi yake nema ba. Yanzu wani shi abin da yake so ka gaya masa kasuwancin da zai yi ya samu kuɗi, ya samu kuɗi masu yawa, ya samu miliyoyi, ya samu dollars, ya samu manya-manyan kuɗaɗe na duniya. To yanzu wani wannan shine za ka ja hankalinsa. To amma allazina amanu, to su kaɗai ne za su fahimci wannan talla da aka musu na sanya hannun jari. Sanya hannun jari. Akwai wanda idan ka ce masa ga hannun jari, Za a samu kuɗi, to ko kaɗan ake samu zai sa hannun jarinsa. Idan ka ce masa ga hannun jari da ake samu a lahira, ba zai fahimta ba. Sai wanda yake allazina amanu shine zai fahimci muhimmancin kasuwancin da ake yi a samu lada a ranar lahira. Nan ba kuɗi ake samu ba, lada ake samu na shiga aljanna, a samu kuɓuta daga shiga wuta. Wanda yake mai ɗan duniya munafiki ba zai fahimci wannan kira ba, tunda ba maganar duniya ake yi ba. Kwanaki mun yi irin wannan magana akan cewa karanta Alkur'ani duk harafi ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka karanta harafi ɗaya na Alkur'ani za ka samu lada 10. Har yana cewa in ka ce alif lam mim lada 30 kenan, ba 10 ba, lada 30. To kaga a nan mumini zai fahimta, amma munafiki ba zai gane ba. Shi munafiki in zaka ce masa naira to zai gane. Ka ce alif lam mim naira 30, to zai gyara zama, ya ɗauki ƙur'anin ya karanta. Haka ne ko? Saboda maganar naira ake shi ke ganewa, amma maganar lada mumini ne ke ganewa. To a nan Allah sai mana tallan kasuwanci, amma fa ga muminai. Yace shin bana nuna muku wani kasuwanci da idan kun yi shi zai tserar da ku daga azaba mai raɗaɗi ranar tashin alkiyama ba? Muminai sun ce eh, sun kasa kunne su saurari kasuwancin da zai ba su su samu tsira daga azabar Allah ranar lahira. Sai ce sharaɗi na farko, tu'minuna billahi. Kun ga allazina amanu ɗin kenan ai, ku yi imani da Allah. Idan ba ku yi imani da Allah ba, ba za ku fahimci ko ba za ku iya yin kasuwancin ba. Kasuwancin ba mai sauƙi ba ne, sai wanda ya imani da Allah. Sharaɗi na farko kenan. Wa rasulihi, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to wato jahiduna fi sabilillahi, sannan za ku yi jihadi domin ɗaukaka addinin Allah. Kun gani, yin jihadi domin ɗaukaka addinin Allah ba mai yinsa sai mumini, sai mumini. Daidai da wa'azi ɗin nan, a shiga ƙauyuka a yi da'awa, a kai tallan addini ga maguzawa su musulunta, ai kun ga ba kowa yake iyawa ba, ‘yan kaɗan ne suka iya fita zai su yi da'awa, saboda wannan kasuwancin na lahira ne, na lahira ne. Amma an da na duniya ne, to sai ka ga 'yan duniya munafukai suna iya fita gurin da ya fi wannan sarƙaƙiya da haɗari zai samu harkokin duniya. Saboda ka duk abin da yake na lahira ne ba mai iyawa sai mumini. Idan mutum ba mumini ba ne, duk abin da aka ce ba za a ci ribansa a nan duniya ba sai an je lahira, to wallahi idan mutum ba mumini ba ne ba zai iya shi ba. Allah ya ce na farko shine bi amwalikum, da dukiyoyinku.
Ku kawo dukiya a yi wa addinin Allah aiki, a yi tallan addinin musulunci, ku kawo dukiya. Yau mutum da kuke kawo dukiya domin a yada addinin Allah? Akwai musulmai da suke da maƙudan kuɗi, duniya mata san su, duniya mata san su, amma nawa suke iya cirewa su bayar domin a yi tallan addinin Allah? Ta inda za ka fahimci aiki mai wahala ne, ta yadda za ka fahimci duk wanda bai samu wannan sifa ta allazina amanu ba, ba fa zai iya ba fa. Ubangiji maɗaukaki subhanahu ta'ala yana gaya mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kar ka dinga wato ganin irin girman dukiyan da suke da shi, ba na taimakon addinin Allah ba ne. Masu dukiyan da suke taimakon addinin Allah sai waɗanda suke allazina amanu, kuma mafi yawancinsu talakawa ne, mafi yawancinsu 'yan taro da kobo ne. Shi sa addinin musulunci har yau ɗan taro da kobo ne. Har yau musulunci bai samu gatan da wato za a ɗauki nauyin duk abin da ake so a yi a musulunci a yi shi ba. Galibi sai an tsaya an tara taro da kobo kafin a yi shi. Yace bi amwalikum wa anfusikum, da kuma kawunanku, mafi girman kenan. An yi magana akan dukiya tukunna saboda jihadi da kawuna ba koyaushe ake yin jihadi ba, amma kashe dukiya akan aikin addinin Allah wannan kullum ne musulunci na buƙata. A kullum musulunci na bukatan dukiya domin yada addinin Allah. Amma jihadi ana daɗewa ba a samu jihadi ba, amma jihadin da za a yi da dukiya wannan babu ranar da ba a bukatarsa. To Allah maɗaukaki ya fara ambaton wannan jihadi bi amwalikum, kashe dukiya akan aikin addinin Allah yana ɗaya daga cikin siffofi wato na imani. Musulmi ba zai yi musulunci ba ba tare da yana kashe dukiya akan harkan addinin Allah ba. Mu duba Suratul Baqara aya ta 177. Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala ya dunkule bayanin a wannan gurin, abubuwan da za ka haɗa su ya zamanto kana yin musulunci, za ka ga akwai dukiya a ciki. Ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ba wai jin tsoron Allah ba ne kawai a ce kullum kana cikin sahu kana sallah, baka makara a sallah, baka fashin sallah, ba wai ka gama musulunci ba ne ba. Ta ai sallah ba ta wuce ka, amma da an yi maganar dukiya sai ka noke. Ba shi kaɗai ne musuluncin ba. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala sai kawo abubuwa guda huɗu zuwa biyar akan sai ka dunkule su sannan za ka ansa sunan kana yin musulunci. Ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ba wai ai ta sallah inda aka ce nan ake so a kalla ka kalla, nan ake so ka kalla ka kalla, ba ka gama musulunci ba ne. Sai ce walakin birra, amma ka tsaya ka ji Abin da ake nufi da aikin tsoron Allah, bari a ɗauko maka daga asali. Sai shi man amana billahi, mutum ya imani da Allah tukuna, wal yawmil akhir, ya imani da lahira. Malamai suka ce wannan imani guda biyu idan mutane za su same su, to za a daina zalunci a bayan ƙasa, za a daina ɓarna a bayan ƙasa. Domin yin imani da Allah shine ginshiƙi da tushe na musuluncin gaba ɗaya. Me ake nufi da imani da Allah? Ka yadda akwai Allah, ka san siffofin Allah subhanahu wata'ala. Kaga ba ƙaramin karatu ba ne, ba ƙaramin karatu ba ne a ce ka san wane ne Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan cewa ran tashin alkiyama, aya ce ta alƙur'ani ma kafin hadithi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ran tashin alkiyama zai danke sammai da ƙasai a cikin tafin hannunsa, a cikin tafin hannunsa. Haka Allah zai danke sammai da ƙasai a cikin tafin hannunsa. Mutane suka dinga mamaki. Ila Allah ce wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Ai ba su san Allah din yanda yake ba ne. Eh, shi sa kake ganin wani babban abu ne wanda ba zai yiwu ba. Amma idan mutum ya san Allah, to duk wata siffa mummuna ba zai kasance da ita ba, ba zai sa ma kanshi dabara ba. Don duk abin da za ka yi ba za ka ba ma kanka abin da Allah bai baka ba, in dai ka san Allah. Duk mutumin da san Allah, abubuwansa a cikin nutsuwa yake yi. Ya san ƙoƙarinsa ba zai ba shi ba, zafin naman shi ba zai ba shi ba, kazar-kazar ɗinsa ba zai ba shi ba. Kaga inda mun san Allah, da Allah sai mu a cikin nutsuwa. Amma yanzu ya rayuwar mu take? Ba a firgice muke ba, a firgice. Kana ganin ƙoƙarinka ne zai sa ka samu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inda mun yi tawakkali da Allah, mun san Allah, mun yi tawakkali da shi yanda ya kamata, ya ce da abinci ba zai mana wahala ba, da ba za a samu tashin hankali akan maganan abinci ba. Ya ce yadda kaga tsuntsu yake tashi da safe cikinsa a matse ba abinci, ya fita kiwo kuma ya ƙoshi ya dawo kan shekarsa, to da haka mu ma za mu dinga cin abinci. To amma da yake ba mu da ƙwaƙwaran tawakkali, sai muke ganin dabarar mu ce za ta ba mu, sai ka ɗan sa yadda dabararka, saboda ba mu san Allah sosai ba. Wani ma labarin Allah kawai yake ji, bai san ya Allah hakikanin Ubangiji subhanahu ta'ala yake ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan za ka fita da safe ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Ya ka ce zan fita da sunan Allah, na dogara ga Allah, dabara ta da ƙarfina ba za su bani abin da nake so ba. To kaga idan mutum imani da wannan, ba zai zalunci ba fa, ba zai ɗauki kayan wani ya haɗa da nashi ba, don yana ganin nashi bai ishe shi ba, ba zai yi sata ba, ba.
Ba zai yi fashi ba, ba zai ɓoye kayan wani, ba zai ha'inci ba, ba zai algush ba, ba zai ɓoye kaya ba, ba zai haɗa tsohon kaya da sabon kaya ba, duk ba zai yi ba. Duk wanda ya san Allah ba zai yi wannan ba, saboda ya san wannan yin haka ɗin ba shi zai kawo masa arziki ba, sai dai kawo masa fitina, ya tashi ranar lahira da haƙƙin waɗansu a kan shi. Amma ka duba rayuwarmu a yau, ka san aibin har yanzu ba mu san Allah ba yi, har yanzu ba mu san Allah ba, saboda zalunci na gudana a tsakaninmu, sata, damfara, ƙwace, haɗa tsohon kaya da sabo, duk kaga rashin sanin Allah ne, rashin sanin Allah ne. Akwai wani masallaci kwanaki da aka nuno ko a Indonesia ne ko Malaysia, na ce wayannan mutane sun san Allah. Wato inda ake aje, suna da guraren da ake aje waya, kamar da muke da gun aje takalma a baya. Komin girman wayanka ka shigo masallaci da shi, can za ka je ka ajiye. In an gama sallah, yanda za ka ɗauki takalminka haka za ka ɗauki wayarka. Da Allah jama'a, gobe mu gwada. In an zo tafsiri gobe a gwada. Ba za a gwada ba? To kun yadda ba mu san Allah ba kenan ko? Kun yadda har yanzu ba mu san Allah ba ko? To kaji wani ya ce takalman ma ba su tsira ba, ballantana waya. Ga kwando a cikin masallaci kusa da kai, saboda kar ɗauki matakalmi. To su waya ce suke ajiye ta komin girmanta, ko ɗar mutum baya yi, saboda sun samu training na sanin Allah. Wani bai zai ɗauki kayan wani ba. To jama'a, an muna magana akan sanin Allah. In tafsirin za mu yi na Ramadan gaba ɗaya akan maganar sanin Allah, ba za mu kai ƙarshe ba. Ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali da nutsuwa ba sai idan ka san Allah. Man amana billahi wal yawmil akhir, na biyu sa shine ranar lahira. Malamai suka ce idan ka yi imani da ranar lahira, idan mutane suka yi imani da ranar lahira, ba za a yi zalunci ba. Domin ranar lahira duk abin da ka ɗauka na wani sai ka maida mishi, bashi ne ka ɗauka. To idan mutum ya san ya yarda cewa sai an karɓa masa haƙƙin shi, da Allah wane ne zai dinga ɗiban kayan wani? Wa zai ƙwace fulotin wani? Wa zai ƙwace gidan wani? Wa zai danne kuɗaɗen wani? In dai ka imani ranar lahira, ₦5 ta wani ka taɓa, wallahi sai ka maida mishi. Ko ya sani ka taɓa ko bai sani ba, Allah ba ya sani ba, ta an gama yi. To ka duba yadda muke da ha'inci a yau. Wannan ya cuci wannan, wannan ya shirya ma wannan ƙarya, wannan ya damfari wannan, saboda labari muke ji akan ranar lahira. Inda mun san ranar lahira, haka ba za ta faruwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a ranar lahira, in an auna maka kayanka da ka zo da shi na aikin lada, to sai bayan an auna maka kana murna, to sai kuma a sa ka biya mutane waɗanda ka cuce su. Kowa sai ka ba shi haƙƙinsa. In ka samu abin da ya rage wanda zai kai ka aljanna, to shine suka tafi aljanna. An ba haka ba sai mutum tafi wuta. Manzala suna ce akwai wanda yake ladansa gaba ɗaya zai ƙare, sai dai a ƙara karɓan zunuban mutane da ya cuta ana ɗora mishi, da ƙarshe tafi wuta.
Yasa zamanin sahabbai za ka samu ƙwayan dabino ɗaya suna tsoron su ci a gonar wani ba da izininsa ba. Amma yau ku duba inda aka rufe ido ake kwasan dukiya, ake wadatar da kai, miliyoyin kuɗi, biliyoyi ake fitarwa daga gwamnati ana gina kai. Wanne sai fulotai, wanne sai gidaje don ya fita daga talauci. Shekarun sun yi nisa, ya kusan tafiya inda ake biya ɗin, amma bai gane ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce lokacin da mutum ya fara yake ganin shi zai wadatar da kanshi, ba Allah ne zai wadatar da shi ba, ya fara ɗiban dukiyar mutane yana wadatar da kanshi, to a lokacin sai a sa masa talauci akan idonsa, sai ya gani bayi da komai, bayi da komai. An ya saci wannan, ya yi kaza, har yanzu dai na ganin bayi da komai, bayi da komai. An bani labarin wani bawan Allah wai wanda duk kusan wata uku a inda yake aiki sai ya san inda ya huda naira miliyan 200 ta fito. Duk wata uku ya san ramin da zai huda miliyan 200 ta fito. Yana ta sayan fulotai, yana ta sayan kadarori, haji mahaukaci. Kuma duk haka zai je biya ranar tashin alkiyama, haka zai biya ran tashin alkiyama. Manzan sama ce ɗani ɗaya mutum ya ɗauka na haƙƙin wasu ba nashi ba, ya ce ran tashin kiyama zai zo da shi a kan shi. Yanzu jama'a, idan a ce mun san, mun yi iman da ranar lahira, mun san menene ranar lahira, ai ko tsintuwa ba za ka ɗauka ba, ko tsintuwa ba za ka ɗauka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ku yi cikiyan tsintuwa shekara guda, shekara guda, saboda me? Ba mai ɗauka, ba mai ci, ba wanda yake so ya ci, don ya san ya cin ciwa kansa matsala ne. Amma yanzu da yake ba ma karatu, ba mu san matsala ta ranar lahira ba, to gani muke yi kamar kaci banza ne. Ba ma na tsintuwar ba, wanda aka ɓoye ma, an baka amana ta dukiya, an baka amana ta wani kasuwanci, kamfani, gwamnati, kana ganin dabara ce za ka wadatar da kanka. To imani da ranar lahira shi ke gyara zuciya. Kana da imani da Allah, ka yi imani da ranar lahira, za ka yi rayuwarka ba tare da ka taɓa haƙƙin wasu ba. Sai ce to mataki na farko shine wannan. In dai kana son ka san kai musulmi ne na ƙwarai, to sai ka haɗa waɗannan abubuwa: ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar lahira, da mala'iku, da littattafai, da annabawa. Akwai na shidan su shine imani da ranar lahira, da kaddara. Za mu zo magana kan shi a gaba, saboda aya ɗin ta fitar da shi guri ɗaya daban. Sai ce wa atal mala, malu shahid kenan ko? Sai yana kashe dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da Allah ba shi dukiya, an baya ungo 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 ungo, to dukiyar da take hannunsa ba za ta tsayar da shi ba. Dukiya ba an baka ba ne don ka tara, an baka ne don ka kashe a inda ya dace ka kashe. Allah baya ba mutum dukiya sai ya ba shi list na waɗanda na inda zai kashe su. Ka ɗauki kuɗi yanzu ka ba ma mutum, kuma sai ka ba shi list, ga shi ka raba ma mutane na azumi, ka rubuta sunayen 'yan uwanka, kowa da sunan shi, Da adadin abin da za a bashi, sai ka ba mutum kuɗin, ga su na miliyan 1, ga list ɗin waɗanda za ka bawa. Kaga an fitar da komai ai. To haka ba abin yake ba. Idan Allah baka dukiya fa haka akai fa. Wallahi in an baka dukiya, to kamar misalin da na bayar nan haka akai maka. Kana da kira dukiya, za ka ji ana gaya maka su, akwai kaza, akwai kaza. Shine anan ga wasu ai. Wa'atal mala ala hubbihi, ya ba da dukiyar da ke hannunsa duk da yana santa. Wanda yake da dukiya a hannunsa yana santa ko ba santa? Yana santa. Sai ce zawul qurba, sai ya ba mu yan uwansa. Ba daidai bane kana da dukiya yan uwanka suna shan wahala. Akwai aiki ko? Akwai aiki. Yau da yawa mutane suna da dukiya, yan uwansu suna cikin bakar wahala. Ba mai more ma dukiyar sai matansa da 'ya'yansa. Kaga 'ya'yansa kamar kajin gidan gona, ƙulƙul da su. Yaro ɗan shekara 20 sai gan shi kamar giwa. Su kaɗai za su yi dukiyar kenan ko? Ina baffanninsa, ina gwaggwaninsa, ina 'yan uwansa? Yau kana mutum yana dukiya baya son ɗan uwansa ma ya zo inda yake, baya son ma zo inda yake, shi baya son je inda suke. A zamanin sahabbai akwai wani bawan Allah yana cikin wani gari yana shan wahala. Sai aka ba shi labarin a Madina akwai wani suna da dangantaka da shi, tun da shi a birni yake, bari ya je same shi ko ya ɗan rage matsala. Kun san mutumin da yake ƙauye. Da ya zo birni sai ya same shi, ya ce an bani labarin cewa kai ɗan uwana ne, da kakana da kakanka kakansu ɗaya. To na zo mu gaisa ne kuma ina da matsala. Ya ce to ni yanzu a garin nan ban mallaki kuma ba sai wani filoti da nake da shi, bari mu je a sai da filotin in baka kuɗin ka je ka warware matsalanka. Da kakansa da kakansa kakansu ɗaya. Yau mutum ya zo maka haka ya ce ma da kakanka da kakan shi kakansu ɗaya yana da matsala. Yawwa, wato sai yanzu ka san da ni ko? Ko? Sai yanzu ka san da ni da matsala ta koro ni? Yanzu ka duba halin da suke ciki a ƙasar nan, wanda 'yan bandi suka dame su, jihar Katsina, Zamfara da sauransu, sun zama 'yan gudun hijira, sun zama buƙata, sun zama abin tausayi. Kuma ga masu dukiya muna da su, amma wa yake taimakon su? Mata nawa ake mutuwa a bar su da yara, wa ake taimakon su? Saboda masu dukiyar ba su san me aka ce su yi da ita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai abin tausayi a ba ma jahili dukiya, akwai abin tausayi a ciki. To mafiya yawancin masu dukiya a yau menene su? Jahilai. To abin tausayi ne dukiya a hannun jahili, saboda bai san ya zai daita ba. Inda ya kamata ya kashe ba can zai kashe ba. Bai ba mu marayu ba, amma sai je ba mawaka, ko ba a yi? Bai taimaki addini ba, amma sai taimaki 'yan bal, ko ba a yi? To kaga dukiya hannun jahili kenan, bai san Allah na jiran shi zai tambaye shi ba. Saboda haka Allah jikan Sheikh Lemo na Mina ya taɓa faɗa wajen taro, ya ce to idan baka san ba za ka iya ba ma Allah lissafin ya ka samu dukiyar ba, to ka iya ba shi lissafin yadda ka kashe mana. Tunda tambaya biyu ce ran tashin alkiyama, ta ina ka samu, ta ina ka kashe.
Yace to kai ƙoƙari mana, aƙalla ka ba da lissafin ga yadda ka kashe, ka taimaka a masallaci, ka taimaka a makaranta, ka ɗauki nauyin marayu, ai zai zo maka da sauƙi. Amma baka san yadda ka samu ba, kuma ka zo ka kashe aikin banza, akwai alaman za a tsira kuwa? Akwai haɗari. Zawil qurba sai ce me? Wal yatama, da marayu. Marayu suna da haƙƙi a cikin dukiyarka. Eh? Wal masakin ko wal miskin, da miskini. Miskini shine talaka futuk, wanda sai ya fita ya sha wahala. Yanzu ku duba ana azumin nan, yanzu wani sana'a sa fasa dutse ne, amma dole haka zai je yi. Wani sana'a sa haƙa rami ne, dole haka zai fice je yi, in ba ka zai ci abinci ba. Wani sana'a sa faskare ne. To kaga da dukiyar ta Allah ce, a irin wannan lokacin sai a dinga rabon abinci da sauransu. Talaka yana samun ɗan hutu, yanda wahalar da yake ba da azumi ba, ba su yayi ta da azumi ba. An dukiya ta musulunci ne haka take. Ka je ƙasar Saudiya ka gani da Ramadana, ba za ga mutane da akan hanya ba, ba za ga su akan hanya ba. Duk wani mai wata ƙaramar sana'a ba sai ya yi ta ba, abinda jama'a za su ba shi kaɗai ya ishe shi, ya ishe shi. Amma mu nan yanda ake kafin Ramadan ɗin da Ramadan ma haka ake. Don haka ba a san me za a yi da dukiya ba. Wata rana wani mutum ya miƙe yana bara a ƙofar masallaci, Annabi sun sama yana magana, sai Annabi ya tsaya ya ce ku saurare shi, ku ji abin da yake faɗa, yana cikin matsala. Idan ka san akwai dukiya a hannunka, to ka kuɓuta, ka ba shi nashi ka san, tunda ka je aiko, to kakka je gaban Allah ran tashin alkiyama a sai ka aje ka sa dukiyar ba inda ya kamata ba. Wabni sabil, da matafiyi. Yanzu dai sai da zo masallaci, sai na mutum da masallaci ya miƙe ya sai na halin tafiya, a ba lafiya, ga takardar asibitinsa, ga halin mai tausayi, sun za su ba shi ₦10, ₦200, ₦50, ₦100, ana an taimaka mishi. Ya ci wahala bai iya haɗa kuɗin da zai ci abinci ba, sai zagaye garin nan gaba ɗaya bai iya haɗa ₦3,000 da zai je magani ba. Ko ba ta yi wa 3,000 da zai magani, sai zagaye masallatan garin nan bai samu ba. Kowa sai ce Allah cishe mu, Allah cishe mu. Allah bai ciyar da kai, bai ciyar da kai ba, Allah cishe mu. Aiki maganan sai ke cewa wasa'ilina, da masu tambaya, masu roƙo, masu gabatar da bukatunsu, suna cikin damuwa. Wa riqabi, da wajen yanci, mutum kwaci kansa daga ƙangin bauta, ko kuma a yanzu da babu bauta a fitar da mutane daga prison, a fitar da mutane daga prison, ana zuwa ana fitar da mutane. Akwai wanda aka samu su tara ba mai yawa ba. Da ƙarƙashin kwamitin da a wani masallacin nan mukan ɗan haɗa kuɗi sai a je a musu wa'azi, sai a samu su, sai a ɗan fitar da su. Masu wannan ƙoƙarin sai Kiristoci. Akwai ƙoƙari wajen Kiristoci, za a fitar da mutane. Are you ready to change? In an fitar da kai za ka canja? Ka san shi Kirista ba zai taimake ka ba sai za ka canja addini. Are you ready to change? In za ka canja addini zai taimake ka. Suna ta fitar da su, wasu suna canja addini din, amma musulmai babu ruwansa, tunda ba shi na cikin ƙangin ba, babu ruwansa. To kun ji mataki na biyu kenan. Mataki na biyu shine sai kana ba da dukiya.
Ba sallah kawai za ka yi ta yi ba, a'a, dukiyar da kake samu sai kana fitarwa kai ma, dole sai kana fitar da dukiya, ba sallah ba kawai ba. To sannan su wa qamus salata wa ata zakata, sai ce wal mufuna bi ahadihim. Shekaran jiya mun yi magana kan cika alƙawari da masu cika alƙawari. An baka cika alƙawari, kai ba musulmin kirki ba ne, ba za ka zama cikakken musulmi ba sai kana cika alƙawari. Duk alƙawarin da ka san ba za ka cika ba, kar ka ɗauka. Duk alƙawarin da ka san ka ɗauka kuma ka cika. Kar a zuwa don ƙargima da kai akan ka saba alƙawari. Na ba mu misali da gidan haya, shagon haya, ko menene kaza na haya, ma'aikaci ya maka aiki, manzala yana sa kafin guminsa ya bushe ka ba shi haƙƙinsa. Duk sai ka yi wannan, sai ka yi wannan, sannan musuluncin ka ya tsaya. Na ukun su shine haƙuri da ƙaddara. Wasabiri na fil ba'asa'i, da masu yin haƙuri a cikin jarrabawa. Idan an shiga ƙangi su sa yi haƙuri, ba zage-zage za a yi ta yi ba. Ina mutanenmu na arewa, a yi ta zage-zage. Yau kwanaki yan watannin baya da farashin ta suka dinga tashi, wani irin zagi ne ba a yi. Wasu har jana'izan shugaban ƙasa sun yi ko? An zagi uwar shugaban ƙasa, an zagi mahaifinsa, an ce arne ne, an ce kaza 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 ne, shi ne ya kawo, shi ne ya jawo. Musulmi ba haka harshensa yake ba. Komi daga Allah yake. An ka ga masifa sai ka gaya ma Allah. Dan adam bai isa ya baka ya wadatar da kai ko ya fitar da kai daga wahala ba sai Allah. Magabata mutum a hannun 'yan fashi, amma wallahi Allah yake kira. A hannun 'yan fashi, amma Allah yake kira, ya san ba mai iyawa sai shi. Amma yau an shiga wahala, an shiga ƙangi, sai a zagi wannan, a zagi wannan, a zagi wannan. To yanzu da ka farashin ka fara sauka kuma, na ga zagin Tinubun kuma yanzu ya ɗan yi sauƙi, yanzu yana samu ya bacci ko? Yanzu Tinubun ne ya saukar da farashin? Eh? Shi ne? To me yasa ba za mu yadda komai hannun Allah yake ba? Wanda haka mumini an yi ga jarrabawa to ga Allah yake komawa, ya yi haƙuri ya koma ga Allah. Wasabirin fil ba'asa'i, sai ci wadda ra'i, da rashin lafiya. Mutum katsa lokaci ɗaya yana ya fada cikin rashin lafiya, to sai koma ga Allah. Yanzu ka ɗauki misalin mutumin da ya samu karaya, akwai garaje a cikin lamarin? Ai ba garaje, dole ya kwanta ya jira lokacin da Allah zai tashe shi, a daidaita kashin, a ɗaure, a yi ta magani. Dole ya haƙura da komai ya kwanta har sai lokacin da Allah ya ba shi lafiya. Ko ba ka ake ba? Ga Malam Muhammad na ya kwanta wajen wata 8 ko 10 ne da ya samu karaya a ƙafa, sai yanzu ya ɗan fara fitowa gashi nan. Wani garaje zai yi sai da fita. To idan an shiga matsalan shi ma ba garaje ake ba. Yanda ka san ana rashin lafiya aka kwantar da mutum, ba mai shi Allah likitan na saurin ka sallame ni, kai maza ka sallame ni, ana yi haka asibiti? To haka idan aka shiga cikin wahala ba mai cewa a yi sauri a fita, sai da a koma ga Allah ita addu'a sanda Allah ya ga dama a fita. Yan uwa masu girma, sai ke cewa wahinal ba'as, haka a lokacin yaƙi sahabbai su dinka haƙuri a lokacin yaƙi. Sai ce ula'ika alladhina sadaqu, wayannan su ne masu gaskiyar imani. To jama'a kun ji, ya ayyuhal ladzina amanu ɗin nan, to sai ka haɗa wannan.
Ka imani da Allah da shika-shikan imani guda shida. Kana kashe dukiyarka akan hanyar Allah inda Allah ya ce, taimakon addini, taimakon miskinai, taimakon marayu, kana yin wannan. Sannan kuma kana sallah, baka wasa da sallah. In ka yi alkawari za ka cika, ba za a same ka da saba alkawari ba. Sannan kuma a same ka da haƙuri, idan masifa ta faɗo ba wani za ka zaga ba, addu'a za ka yi Allah ya yi. Idan rashin lafiya ya same ka, to ka yi haƙurin yadda za ka zauna ka yi jinya, ba wani za ka ɗora ma laifi ba. Allah ya ce to wa'annan su ne masu gaskiyar imani, kuma su ne almuttaquna, masu tsoron Allah. Yan uwa masu girma, sai ana kashe dukiya akan hanyar addinin Allah. Akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Abu Talha. Allah ya saukar da aya, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu aljanna ba har sai kuna kashe dukiyarku da kuke so daga cikin dukiyarku, sai kuna bayarwa. Ya dai samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga aya nan na ji ta sauka. Ni na fahimtar ayan nan, Allah yana cewa ba za mu samu aljanna ba mu da muke da kuɗi har sai muna cire kuɗi muna bayarwa. Annabi ya ce haka ne. Ya ce to bari in gani. Ya ce ina da gonaki guda huɗu. Akwai gonarsu guda ɗaya tana nan ana ce mata Biruha, gona ce mai wani ruwa mai daɗi. Manzala sama da kansa yakan je cikin gonan ya zauna yana shan wannan ruwan rijiyar. Kun sa ko rijiyar da za a samu ruwan tana da daɗi, to manzala sama yakan je wannan gona yana shan wannan ruwan. Sai ce ma'aikin Allah, to na ba da ita fi sabilillahi. Gona nawa ke da ita? Guda huɗu. Yanzu da aka ce ba zai samu aljanna ba sai ya bayar da wani abu daga cikin abin da yake da shi. A cikin guda huɗu sai ba da guda ɗaya, kuma ta fi daraja gonar don ita ce ta kusa da gari. Eh? To yau za ka samu musulmi yana da filoti sun fi guda 100, amma ba zai iya guba da guda ɗaya filin masallaci ba, ko ba a samu? Yana da filoti sun fi guda 20, ba zai ɗaukan ɗaya ba ma ɗan uwansa ba. Yana da gidaje sun fi guda 30, amma ɗan uwansa na kwana a gidan haya. A gidan haya. A garin nan na ga mutumin da yana da gidaje sun fi guda 20. Akwai ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, yana zaune a ɗaya daga cikin gidajen a nan Kubo ne, amma bai mallaka mishi gidan ba, ya zo ya rasu. Aka zo rabon gado, yan jiran a mutu ko? Suka zo suka ce to kowa ya za a yi da wannan gidan? To in kun bar mishi gidan kenan ya yi sai a za su dai ba shi haya, amma za su rage masa kuɗin haya, akwai discount. Wata 'yar boko ta ce za a masa discount. Wallah abin da aka masa kenan. Me ya tashi kama roƙon Allah ba wuce shekara ɗaya ba, shi ma Allah ya mallaka mishi gida. To ka duba irin wannan, kana da gida kai guda 20, ga ɗan uwanka cikin ku ɗaya, kuna tare gari ɗaya, kuna mu'amala, ba za ka ɗaukan gida ɗaya ka bashi ba, har ka mutu ka zo ka bar shi da rigima da magadanka. Saboda haka ya kamata mu san in kana da dukiya sai ka abun nan. Kuma wajen sadaka ba daidai wa daidai ba ne. Mun saba da sadakan 20, 50, 100.
Ana duba percentage ne fa in ka ba da sadaka ba daga cikin abin da kake da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai naira 1, wato dinari, da ta fi ɗaukaka mutum a gidan aljanna sama da dinari 100. Wato ka ce misalin akwai mutumin da zai ba da sadakar naira 10, amma sai samu lada sama da wanda ya ba da naira 1000. Kuna ganewa? Aka ce ta yaya ya ma'aikin Allah? Ya ce ana dubawa daga cikin nawa ya ciro. Kai da ka ba da 1000, nawa kake da shi? Wanda ya ba da naira 10, nawa yake da shi? Saboda haka ana duba percentage na wajen sadaka. Saboda haka yan uwa, dole sai an taimaka da dukiya. Munafukai su ne suke hana a taimaki addinin Allah. Allah maɗaukaki yana gaya mana game da munafukai, suna cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Wai kar ku ciyar da masu zuwa suna musulunta, suna taruwa a wajen ma'aikin Allah, sun zama yunwa mata kore su. Kaga inda munafiki yake, baya son a yi taimako, a taimaki mabukata, a taimaki marayu, a taimaki gajiyayyu. Yan uwa masu girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi addu'a ta neman tsari da rowa. Kar ka yadda ka zama marowaci. Idan ka zama marowaci, masifa ta same ka. Annabi ya koya mana addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa min aljubni wal bukhli wa min galabati dayni wa qahri rijal. Al bukhli shine rowa. Idan ka zama marowaci, to ka yanke kanka daga alkhairi mai yawa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadithin Abu Huraira, wanda Imamu Bukhari da Muslim suka fito da shi, cewa duk garin Allah in ya waye, akwai mala'iku guda biyu da za su yi shela. Na ɗaya zai fuskanci duniya, ya tsaya daga gabas, ya ce: Allahumma ati munfikan halafan. Allah, duk wanda ka bashi dukiya yana taimako da ita, Allah ka ƙara masa dukiya, abin da ya kashe Allah ka maida masa. Ɗaya mala'ikan kuma zai ce: Allahumma ati mumsikan talafan. Shi kuma ɗayan da ya ce: Ya Ubangiji, duk wanda ka bashi dukiya baya taimako da ita, Allah ka ƙara masa talauci. Shine malaman suka ce talauci iri biyu ne: ko dukiyar ta ƙare, ko kuma talauci ya kai ga shi kansa baya ci. Ka sa akwai irin wa'annan ko? Shi ma baya ci, amma ga sunan ya tara, ya tara dukiya, amma shi ma baya ci. Akwai abin nan matsala irin zauce wannan. Kai baka ci ba, wani ma bai ci ba, kuma ka tara dukiyar, kuma hisabi babu fashi, za a yi hisabi a kai. Saboda haka yan uwa, jihadi da dukiya wannan akan kowa take. Allah sai ce wa anfusikum, da kuma kawunanku. Allah ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna. Wane mutum? Wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Allah ya ce duk wanda ya ba da ransa saboda Allah, to ciniki yayi da Allah. Duk wanda aka shi a filin jihadi, to ranar lahira fa ba mai darajarsa, Allah zai ba shi aljanna. Zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ku kashe dukiyarku akan hanyar addinin Allah da kashe ta inda ya kamata, shi ya fi muku alkhairi in kun sani. Ku yi jihadi, ku ba da ranku, ku kare addinin Allah in shi ake buƙata, Jihadi na gaskiya ya zo, to ka yi wannan, shi ne abin da zai taimake ka. Ya gafir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Wa yudkhilukum jannatin, zai shigar da ku aljannatai tajari min tahtiha al-anharu, aljanna karkashinta akwai koramai, wato an yi wayarin nata da abubuwa guda huɗu. Akwai ruwa, akwai famfon ruwa ko akwai na madara, akwai na zuma, akwai na giya. A gidan aljanna, duk gidan aljanna an yi masa wannan wayarin din. Yanzu kaga gidajenmu muna da wayarin na famfo ai ko? Na me muke da shi? Na ruwa. An yi mana na gwamnati ta yi mana na zuma, akwai na zuma, akwai na madara, haka duk babu. In kan yi maganar giya, giyar aljanna daban, ta duniya daban. Giyar aljanna wato kayan daɗi ne, ba kayan maye ba. Giyar duniya ce take sa maye. Allah yake cewa wa masakina tayyibatan, kuma ga gidaje masu kyau a gidan aljanna. Gidaje ko a nan duniya akwai gidajen da za ka gansu manya-manya masu kyau, to ballantana gidan aljanna. Allah ka ba mu. Fi jannati adnin, kuma a aljanna gidan zama na dindindin. Jama'a, an shiga aljanna ba a fita har abada, an shiga kenan. Allah ka taimake mu. Sai ce zalikal fawzul azim, wannan shine ce riba mai ƙarfi. Duk wanda yake ya samu aljanna, faman zuhziha anin nari wa urkhila aljannata faqad faz. Duk mutumin da gama kacaniyar ran tashin alkiyama, ba a ce masa za shi wuta ba, a ce masa aljanna zai tafi, ce kai, wannan ya rabauta. Don mai shiga aljanna kai tsaye bai bi ta wuta ba, ba da yawa. Allah ka taimake mu. Wa ukhra tuhibbunaha, sai ce akwai wani abun da kuke so Allah zai biya muku buƙata, shine nasrun min Allah. Sahabbai jihadi suke yi, duk wanda fita jihadi kuwa ai yana son nasara ne, to Allah zai ba ku nasara. Wa fatun qarib, za a buɗe muku garin Makka ba da jimawa ba. Sahabbai sun bar Makka cikin ƙasƙanci, amma shekara 8 suka dawo suka karɓi garin Makka, darajar su ta sake dawowa. Wa bashirin mu'minin, ka ba mu'minan albishir, ka ce bayan gwagwarmaya akwai nasara, bayan wahala akwai daɗi. Na.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Na. Ɗan uwa, a cikin maganar da muke na batun amfani da dukiya domin amfanin lahira, akwai sadakatun jariya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kuɗaitar da mu yin sadakatun jariya, shine ka kashe kuɗinka wajen ilimi, a koya mutane karatu, sadakatun jariya ne. Ka gina, ka kashe kuɗinka wajen yin tarbiyya, ko 'ya'yanka ne ka kashe kuɗi ka musu tarbiyya ta addinin musulunci, to ka samu sadakatun jariya.
Ku duba yadda ake kashe maƙudan kuɗi a yau don a koya ma yaro harkan zamani, a koya masa, a kai shi har ƙasashen waje ya koyo harkokin zamani, kwamfuta ce, injiniyarin ne, wane ne da sauransu, amma duk sai a manta da koya masa yadda zai bauta ma Allah, wanda kuma shine number one, a koya ma yaro wanda zai bauta ma Allah. Duk wanda ya maɗansa wannan, to wallahi ya fita a gurin Allah. Amma ko me ka koya ma ɗanka a duniya, baka koya masa ya bauta ma Allah ba, to ka jika aiki ne kawai. Na ukunsu shine a gina wani abu wanda yake taimakon addini ko taimakon mutane. Ka gina masallaci ko ka gina wata gada a unguwa ana wucewa, ko ka samar da ruwan famfo na sha ko ruwan bohol, wani abun da jama'a suke amfana da shi, to sadakatun jariya ne. Da haka wannan masallaci ya fitar da asusu, yana son ya samu jari na miliyan 20 don masallaci ya zama yana da jari, a sanya shi a kamfani, a dinga samu wani abu duk wata yana fitowa, ba sai muna zagaya da kwando taro da kobo a kullum aka yi sallah sai an zagaya da kwando ba. To wannan jama'a suna nan suna ta ba da nasu gudunmawan, kai ma ka yi ƙoƙari ka shiga ciki, don wannan sadaka sai in ka sa kuɗinka ciki, to har abada, ko kana nan garin ko baka nan garin, ko kana duniya ko baka duniya, za ka dinga samun kasonka yana shiga ciki. Akwai kwamiti na maintenance da tsaftar masallaci, wato ka same su za su baka bayanin yadda za ka yi naka rajista ɗin, ka yi wa kanka, ka saya ma kanka jari, ka saya ma iyayenka, ka sa musu jari. A ce masallaci albashin da yake biya da sauran ɗawainiya na wajen 350,000 kowane wata, ya zamanto ba sai an zagaya da kwando ana tara kuɗin a zuwa ƙarshen wata a gani sun kai ko ba su kai ba. Ba koyaushe suke kaiwa ba, mafi yawancin watannin ba a iya tara 350 a biya albashi da sauran hidimomin masallaci. Amma idan muna da jari, to kaga mun huta, kai ma ka sallami kanka, ladanka yana nan yana ta shiga. Allah ba ku ikon sayan hannun jari din. Duk wanda yake buƙata ya tuntube mu, mu hada shi da kwamiti din domin ya yi nasa rajista din. Allah ya taimaka. Allah maɗaukaki ya ku wanda kuka imani, ku kasance masu taimakon addinin Allah, ku zamanto kamar mataimaka Annabi Isa alaihi salam, waɗanda ake ce musu alhawariyun, wato sahabbai kenan. A zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kusa-kusa da shi ana ce musu sahabbai. A zamanin Annabi Isa alaihi salam na kusa-kusa da shi ana ce musu hawariyun. Sai suka ce da ya ce man ansari ilallah, wane ne zai taimake ni in isar da saƙon Allah? Annabi Isa ya faɗa. Waɗannan sahabban shi sai suka ce qal hawariyuna nahnu ansarullah, mu ne masu taimakonka, masu rufa maka baya ka isar da saƙon Allah. Nahnu ansarullah. Daga nan ne aka ba su suna ake ce musu annasara, annasara. To saboda haka fa'amana ta'ifatun min bani Isra'ila, da suka ba mu Annabi Isa haɗin kai aka shiga harkan wa'azi, da yawa daga banu Isra'ila sun musulunta, wasu kuma wa kafara ta'ifa, wasu kuma suka kafurta. To sai aka samu yaƙi tsakanin musulmai da kafurai. Kun san duk inda kafiri yake, to shi burinsa shine kai ma kar ka yi naka addinin, ko ka zo ka shiga nasa ka bar naka, kuma ka kai musulunci. Ba za ka taɓa jin addinin musulunci ya fito da kai ka shiga gaban kafuri ka hana shi addini ba. Duk faɗan duniya da aka yi na musulunci, kafirai ne suke shiga gaban musulmai. Amma shi musulunci abin da ya sani, lakum dinukum waliya din.
Ba zan hana ka naka ba, kar ka hana ni nawa. To amma shi matsalan kafiri sai shi kai ma nakan ba za ka yi ba, nakan ba za ka yi ba. Kai ba kai magana akan nashi ba, amma sai zo shi kai nakan ba za ka yi ba. To shari'a ba ta yadda a zuba ido a maka wulaƙanci a hana ka addininka ba, dole ka kwaci kanka kai addininka. To shi za ake samun yaƙi. Fa ayyada nan ladina amanu, waɗanda suka imani Ansarawa, Allah ya ba su ƙarfin gwiwa, ya ba su nasara ala aduwihim, akan abokan gabansu. Fa asbahu zahirin, sai suka zama masu rinjaye, addinin musulunci ƙarƙashin Annabi Isa alayhi salam ya tabbata. Jama'a, wannan shine ƙarshen suratu Safi, kuma shine ƙarshen darasinmu na yau. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da abin da muka karanta. In Allah kai mu gobe, za mu shiga suratul Juma'ati a ranar Juma'a. Allah ya sa mu dace.